Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 68. Adres ɗin da Ummi ta turo masa ya bi har zuwa asibitin. A reception suka tsaya don jiran Ummi. Bata ɗau lokaci ba ta fito. Aminatu na ganin ta ta sunkuyar da kai. Murmushi Ummi tayi tana kallon Dr. Aminatu. Ta ce, "Ashe har da 'yata aka taho." Amina bata ce komai ba sai ƙara sunkuyar da kai da ta yi. Hannunta Ummi ta riƙe ta yi masa jagora har zuwa ɗakin da Zara take. Zara na kwance dan bata daɗe da kwanciya ba suka shigo. Bude idanuwanta ta yi jin shigowar mutane dan san bata san ma Mustapha zai zo ba. Akan Dr. Aminatu ta fara sauke idanuwanta, ta ƙara kyau abinta. Murmushi Amina ta sakar mata tana ƙarasowa cikin ɗakin. Sai a lokacin ta gaida Ummi, sannan suka gaisa da Zara, ta yi mata ya jiki. Tashi zaune Zara ta yi tana murmushi. "Ya jikin?" cewar Mustapha yana kallon ta. "Alhamdulillah, na ji sauƙi," ta amsa a hankali. "Ka je na yi wa nurse ɗin magana," cewar Ummi tana kallon shi. Da okay ya amsa yana fita. "Ina bebin?" cewar Amina tana kallon Ummi. "Inna ta tafi kai shi inda za a yi masa immunization, nan cikin asibitin ne ba nisa." Gyaɗa kai tayi tana mai da dubanta ga Zara. Suna nan zaune har su Ammar suka zo. Ammar bai daɗe ba ya wuce wajen aiki. Maryam da Fatima kawai ya bari. Ita ma Hafsa gida ta koma. Suna zaune Mustapha ya dawo. Maryam da Fatima ne suka gaida shi. Amsawa yana kallon Ummi ya ɗora da faɗin, "Ya aka yi ta samu loss of blood har haka, Ummi?" Did he neglected her again? Ina ruwanka, me yasa baka iya mending ɗin business ɗinka bane, Mustapha? Shafa kanshi yana fusgar da iska mai ƙarfi. "Ina bebin?" ya kuma faɗa yana kallon Ummi. "An mai da shi nursery, ka san bai da lafiya sosai." "Ayya, Allah ya ba su lafiya. Amin, ku zauna da ita, ni da Inna sai mu je gida a yi girkin dare ko?" Da to ya amsa mata. Ita da Inna suka shirya suka tafi gida. Dr. Aminatu ce ta kalli Maryam da ke latsa waya ta ce, "Maryam, right?" "Eh," Maryam ta amsa cikin harshen Hausa. "Kika sani ko bata jin Hausa? Na ganta kamar Balarabiya," cewar Fatima tana kallon ta. "Ita ta sani," Maryam ta ba Fatima amsa idanuwanta akan wayarta. "Ba ki da kirki," cewar Fatima. Ita kuwa Dr. Aminatu murmushi tayi tana kallon su dan bata fahimci abin da suke cewa ba. Cikin harshen Turanci ta ce, "Na ga hotunan ki wayar babe, kin yi kyau. Allah ya sanya alkhairi. Wani zaki zo America?" "Ba America zan je ba, England zan je," Maryam ta bata amsa. Murmushi Amina ta yi kafin ta dora da faɗin, "Ai ba nisa tsakani. Well, Allah ya bada sa'a. Sai ki dage da med school ba a wasa." Da okay kawai ta amsa ta ci gaba da abin da take. Mustapha ko sau ɗaya ya kalli inda suke mai da hankalin shi kan Zara da ta rufe idonta don bacci take ji. Bayan magariba Ammar ya dawo asibitin, ganin an sake zuwa sawa Zara jini ya sa shi kallon Inna ya ce, "A ina aka samu jini?" "Mustapha ne ya bayar har leda biyu." "Mustapha yaushe ya zo?" "Ɗazu mana, yanzu ma ya fita yayi zai kai matar da zai aura otal. An jima kaɗan zaka gan shi ya dawo." Bai ce komai bai zauna yana faɗin, "Sannu da ƙoƙari, Ummi." "Yawwa Ammar, ya aiki?" "Alhamdulillah," ya amsa yana kallon Zara da ke bacci. Sai nan sannan Mustapha ya dawo asibitin. Bayan sun gaisa da Ammar sama sama, Ammar ya miƙe yana kallon ƙannen shi ya ce, "Ku zo mu tafi." Da to suka amsa sannan suka miƙe. The next day Maryam ce kaɗai ta zo asibitin. Ammar ya wuce aiki, Fatima kuma ta je gidan Hajiya Babba. Su Mustapha ta gani a ɗakin tare da bebin da Zara ta haifa. Jakar hannunta ta ajiye tana faɗaɗa murmushinta. Ta ce, "An sallame shi?" "Eh, ita ba an jima za a sallame mu insha Allah," cewar Ummi tana murmushi. Karɓar yaron ta daga hannun Mustapha tana faɗin, "Masha Allah, ɗan fari da shi." Anti Zara ta yi wa Raihan da Haidar ƙani. Murmushi kawai Zara ta yi tana kallon ta. "Ke kuma kin samu ɗa ko?" cewar Dr. Aminatu. Kai kawai ta gyaɗa mata tana kallon fuskan yaron. Yaya ya ce sunan Yaya Umar zai saka. Murmushi kawai Zara ta yi dan bai yi mata zancen ba. "Kawai sai a dinga ce masa Faruk ko?" Maryam ta kuma faɗa tana murmushi. Gyaɗa kai Zara ta yi ita ma tana murmushi. Fita Dr. Aminatu ta yi daga ɗakin. Bata daɗe da zama a waje ba Mustapha ya fito shi ma. Kusa da ita ya zauna yana faɗin, "Are you okay?" "Of course I'm not," ta faɗa tana kallon shi. "Sorry, faɗa min me ya faru. Ni fa ban biyo ka Najeriya don ka ci gaba da bakanta min rai ba. Na gaji, why are you staring at her like that? Why?" Cike da rashin fahimta ya ce, "Wace ce?" Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙoƙarin sai da temper ɗinta. Da ƙyar ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Shi dai kallon ta kawai yake yi. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tana faɗin, "It's okay, I'm leaving, zan je na huta," ta faɗa tana miƙewa. Yana kallon ta ta ɓacewa ganin shi. Ajiyar zuciya ya sauke yana rintsa idanuwan shi kaɗan. Haka ya koma ward ɗin, jikin shi duk ba daɗi. Shi san bai san me zai yi wa Amina ta ji daɗi ba. Kullum cikin ƙorafi take da shi. Kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya kyautata mata. Amma kullum shi kenan cikin laifi yake. "Lafiya?" cewar Ummi. Kai ya girgiza yana ɗan murmushi. Ya ce, "Lafiya lau, Ummi." A kusa da kujerar da Maryam take ya zauna yana kallon Zara da ke bacci hankali kwance. "Ya graduation ɗin sauka?"
Maryam ta ji ya faɗo so soft. "Alhamdulillah, na gode," ta bashi amsa a hankali. Idanuwanta akan wayarta. "Yaushe zaki je England?" "Next week zan tafi insha Allah." Kai ya gyaɗa kafin ya ce, "Mai antinki ta ce miki a kaina?" "I mean Zara." Sai a lokacin ta ɗago ta kalle shi cike da rashin fahimta ta ce, "Kamar ya?" Shi ma duban shi ya mayar kanta ya ce, "Kina nufin bata taɓa ce miki komai ba a kaina?" Da sauri ta ɗauke idanuwanta daga cikin nashi. Zuciyarta na bugawa. Tunda take bata taɓa jin yanayi irin wannan ba. "Tsoron me ke ji?" ya faɗa yana kallon ta. Da sauri ta miƙe tana miƙewa. "Ina Inna Faruk ta ce zan ɗan fita." Murmushi Mustapha yayi mai kyau dan ya fahimci abin da yake son sani. Maryam bata dawo ba dan gida ta wuce, har ta koma gida bata dawo daidai ba. Duk tambayar da Fatima ta yi mata haka ta haƙura. Duk yawan wasan da take da su Raihan, idan ta dawo gida yau bata yi ba saboda gaba ɗaya jikinta ji ta yayi wani iri, har bacci ya fara ɗaukar ta. Kira ya shigo wayar ta, ganin sunan Mustapha ya saka ta miƙe da sauri tana kallon Fatima da ita ma kallon ta take. "Ɗaga mana," cewar Fatima tana kallon ta. Hannunta na rawa ta ɗaga ta kai kunne. Fatima kuwa ci gaba da kallon ta tayi. "Ashe tafiya kika yi? Ammar ne yake tambayar ki." "Ina gida," ta faɗa tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. "Okay." Daga haka ya kashe wayar. Kallon wayar ta yi kafin ta koma ta kwanta. The next day da ta tashi, banda tunanin Mustapha babu abin da take da shi. Kenan Anti Zara ce take son haɗa su, shi yasa ta bata number shi wai su dinga gaisawa. Ashe shi ma ta yi masa magana. To me yasa Anti Zara take son haɗa su bayan kuma ta san yana da wadda yake so zai aura? Mace mai irin Dr. Aminatu. "Ke Fatima," ta faɗa tana ɗaka mata duka. Da sauri ta kalli Fatima ta ce, "Me tunanin me kike?" Cike da jin haushin ta Maryam ta ce, "Ban sani ba. Kawai kin kama kin dake ni, jarababbiya." "Mhm, za ma ki faɗi gaskiya ne. Ki tashi ki wanka, ga abinci can ki kai asibiti. Yaya ya fita, ya ce likita ya ce sai an ƙara ganin jikin Anti Zara." Yaya ya kasance kafin a sallame mu saboda har yanzu jininta bai sauka ba kuma tana complaining cikinta na ciwo. Bata kula ta ba ta wuce ban ɗaki. Taɓa baki Fatima ta yi ta fita don yin gyaran gida, ta kuma shirya Haidar, Raihan da kuma Sadiq yaronta. Bayan Maryam ta fito, tsintar kanta ta yi da ɗaukar new abayarta da Ammar ya saka Umar ya odan su daga Dubai cikin siyar da ta na tafiya Ingila. Sai da ta yi wa kayan turare sannan ta saka ta fesa oily perfume a jikinta. Flash ta ɗauka mai kyau, ta ɗauki wayarta da jakarta. Lip gloss ta shafa tana ƙarewa kanta kallo jikin madubi. Bata taɓa tunanin haka take da kyau ba don dama wani kwalliya bai dame ta ba tun kafin mami ta rasu, ballantana yanzu da ta rasu. Ta ji bata da wannan ma interest ɗin kwata-kwata. Yau kam da ta yi ba ƙaramin kyau ta yi ba, duk da cewa hoda, kwalli da lip gloss kawai ta shafa. Mirror selfie ta yi ta ɗan short video, sai da ta ɗora a WhatsApp status ɗinsa sannan ta fito daga ɗakin. Fatima na shirya sai da ta ga ta fito, buɗe idanu ta yi kamar yau ɗin ta fara ganin ta. Kina wani kallo na kamar yau kika saba gani na. Kin ga ƙarasa shirya Haidar mu tafi tare. Cewar Maryam tana kallon yayarta. "Wannan kwalliya kuma ta mecece kamar zaki Arabian night?" Cewar Fatima cike da mamaki dan ta san Maryam ba wani kwalliya take ba. Ganin dama. Bari na ɗauko abincin. Daga haka Maryam ta wuce kicin da basket ta dawo tana riƙe hannun Haidar da yake ta murna za a fita da shi. "Anti, ni ma zan bi ki," cewar Raihan cikin tsamin baki. "Wallahi babu inda zan je da kai. Ka ishi mutane da fitina." Ta faɗa tana hararar shi. Kuka ya saka yana kallon Fatima. "Kin san dai ba za ki tafi da yaro ki bar shi ya taka ba ko? Ɗaukar shi zaki tunda ke kika ƙaƙabo wa kanki. Da kanshi zai tafi wallahi, ai da kafafun shi." Daga haka ta ja hannun Haidar. Ihu Raihan ya saka yana faɗin, "Zan je." Ko kula shi Maryam bata yi ba ta fice. Haidar sai waiwayen shi yake yi. Ta ci sa'a kuwa tana fita ta samu Nafef direct har asibitin. Bayan sun isa ta sauka tana sallamar shi ta ji an kira sunanta, sai da gabanta ya faɗi. Da ƙyar ta iya juyowa. Haidar kuwa yana ganin abban shi ya nufe shi yana miƙa hannu. Ɗaukar shi Mustapha yana dariya cike da farin cikin ganin yaron nashi. "Ina kwana?" Cewar Maryam tana ɗan satar kallon shi. From head to toe yake kallon ta. She looks so different today. Basket ɗin abincin ta ɗauka tana gyara jakar hannunta. "Kin yi kyau," ta ji ya faɗa unexpected. Sosai ta kuma jin bugun zuciyarta ya ƙaru. Ta rasa me yake damunta daga jiya zuwa yau ɗin nan. Na ce kin yi kyau ko thanks babu. Da ƙyar ta iya gathering courage ɗinta ta ce, "Na gode. Duk wannan kwalliyar saboda ni kika yi?" Nan ma ji ta yi kamar zuciyarta za ta fito daga ƙirjinta saboda tsananin bugawa da take yi. "Ni fa ban yi don kowa ba," ta faɗa tana wucewa da sauri. Murmushi yayi mai sauti yana bin bayanta da kallo. Gaba ɗaya yarinyar ta susuce daga jiya zuwa yau. Ko dai dama tana son shi. Anyway, shi ma is interested in dai tana son shi. Kuma daɗin daɗawa Zara ma na son ta ga ya aure ta, kuma shi ma by now yarinyar ta fara kwanta masa, tana da nutsuwa da hankali. Wayar shi ya duba ya kalli pictures ɗinta da ta ɗora a status recently, da alama kafin ta shigo daga gida ta yi shi. Yanzu murmushi yana mayar da wayar Aljihu ya bi bayanta. A zaune ya ganta a waje tana danna waya. Zama yana faɗin, "Baki shiga bane?" Bata yadda ta kalle shi ba, ta ce, "Yanzu na fito." "Okay, me yasa baki zauna a ciki ba?" Kawai ta faɗa a hankali. Kafin ya ce wani abu, Dr. Aminatu ta fito daga ɗakin. Tsayawa ta yi tana kallon, sai kuma ta yi murmushi tana karɓar Haidar daga hannun Mustapha. A gefen Mustapha ta zauna tana faɗin, "Ashe nan kika zo kika zauna?" Ya ce wa Maryam. Gaba ɗaya sai ta ji ta raina kanta. Banda ma hauka irin nata, me take tunanin tana yi? A fili ta yi tsaki wanda bata san ma ya kubce mata ba. Excusing kanta ta yi ta bar wajen. Da idanu Dr. Aminatu ta bi ta kafin ta kalle shi ta ce, "What wrong with her?" Kai ya girgiza alamar bai sani ba. Cikin ɗakin Maryam ta koma ta nemi waje ta kwanta. Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Ta rasa me ke yi mata daɗi. Har bayan la'asar tana asibitin kuma hankalinta baya jikinta. Yanzu ma ruwa take zubawa Zara a kofi, amma bata san ma ya cika ba saboda tunanin da take. Hannunta Zara ta riƙe tana faɗin, "Ya isa." Da sauri ta kalli Zara, sai kuma ta kalli kofin. "Wayyo Allah," ta faɗa tana kallon yadda ruwan ya zube. Sai kuma ta kalli ɗakin ta ga ba kowa daga ita sai Zara. Hannunta na rawa ta ajiye bottle ɗin tana faɗin, "Ki yi haƙuri." Karɓar ruwan Zara ta yi ta ajiye tana kallon ta. Ta ce, "Faɗa min me ya faru." Da ƙyar ta iya furta, "Idan yayi Mustapha yana min magana, anti, bana so wallahi, tsoron shi nake ji." Murmushi Zara ta yi tana janyo ta kusa da ita. Ta ce, "Faɗa min me ya ce miki." "Jiya ne ya tambaye ni wai kin faɗa min wani abu akan shi, to ni gaskiya bana son yana kula ni." Ta ƙara shi magana tana kallon Zara. "To ki faɗa masa da kanki mana." Kai ta girgiza da sauri alamar a'a kafin ta ce, "Ba zan iya ba." Wani murmushin Zara ta kuma yi tana ɗorawa da faɗin, "Ki nutsu ki san abin da zuciyarki, kin ji ko?" Shiru Maryam ta yi dan bata fahimci abin da Zara take nufi ba. Gyaran murya Mustapha yana shigowa. Da sauri ta ƙarasa goge hawayenta. Ta miƙe tana ficewa daga ɗakin. Murmushi yana kallon Zara ya ce, "Ya ƙarfin jiki?" Ta ce, "Da sauƙi. Alhamdulillah." Zama ya a kujerar da Maryam ta miƙe yana kallon Zara ya ce, "Kina ganin mijinki zai bani aurenta kafin na koma?" "Wace ce?" Cewa Zara cikin rashin fahimta. "Maryam, I love her. Are you serious? Ka tabbatar har zuciyarka ba dan ni ba?" "Insha Allah," ya faɗa yana kallon ta. "Amma dakta fa?" Iska ya fusgar kafin ya ce, "Ita ma zan aure ta. But Maryam first." Kai ta girgiza tana kallon shi. Ta ce, "It's better ka aure su at the same time ko ka fara auren Maryam. But ina ganin idan ka auri Maryam, dakta ba za ta yadda ba. Kaga kayi breaking heart ɗinta." Ajiyar zuciya ya sauke yana cewa, "Za ta yadda, na san za ta fahimce ni saboda tana sona, kuma ina fatan Amma zai yadda. Na san ba hankali ya cika ba." Ɓata Zara ta yi tana faɗin, "This is the first and last time da zan ƙara jin ka ce mijina bai da kai." Dariya yayi mai sauti yana kallon cikin idanuwanta. "Okay madam. Ai sai dai ka bari nan da wata 2 ko ɗaya ba zai yiwu ba. In dai tana sona gaskiya yayi yawa. Ke kin san wahalar zama babu aure kuwa? Oda baka san da wannan ba sai yanzu. Gaskiya nan da kwana 4 yayi kaɗan. Kaga nan da 2 weeks za ta fara lectures a school. Da mun ce next week za ta tafi. Kaga in dai Allah ya nufa za a yi auren, ita ma za ta ɗan yi missing lectures ɗinta. Dole dai ka bari ko nan da wata 1 ne. Kuma kafin ka samu Ammar ka fara samunta da maganar." Okay, ya amsa. Murmushi ta yi don sosai ta ji daɗi ganin yadda ya yi moving on a rayuwar shi. 2 years plus yana ta wahala da soyayyarta, sai gashi cikin hukuncin Ubangiji Allah ya yi masa, har ya ji Maryam ta yi masa. Maryam ta haɗa kaya zuwa za su wuce gida ita da yayanta dan dare yayi sosai. 12 saura, har lokacin Mustapha bai tafi ba. Amina kuma tuni ta yi tafiyarta. Shigowa ɗakin yana kallon Maryam da ke gyara belt ɗinta. Ya ce, "Ki zo in ji nurse." Kallon Ammar ta yi sai kuma ta kalli Zara. "Je ki mana," cewar Ummi ganin kamar tsoro take ji, kamar wadda ba ta da laka haka ta wuce. Mustapha ta fita, shi ma fita ya har ta yi hanyar nurses station ya janyo ta da sauri. Sai da suka fita compound ɗin asibitin sannan ya sake ta. Gaba ɗaya ta tsorata. "Calm down, magana za mu yi. Zauna." Kasa zama ta yi, hawaye suka fara zubo mata a kuntunta. Ya faɗa. Yana zaunar da ita, jikinsa ne ya fara rawa. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Me yasa kike jin tsoro na all of the sudden? Dan Allah ka ƙyale ni na tafi, sai kin kwantar da hankalinki. Kin san dai ba cutar da ke zan yi ba ko? To dan Allah ka ƙyale ni." Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta yace, "Shikenan, je ki." Aiko da sauri ta miƙe ta koma cikin asibitin, zuciyarta na tsananta bugu. A birkice ta shigo ɗakin da idanu suka bi ta. Zara ce ta yi saurin faɗin, "Ga Haidar nan, ɗauke shi ku tafi, don Allah a yi masa wanka. Duk ya ɓata jikin shi da shayi." Da to ta amsa tana ɗaukar shi. Tashi Ammar ya suka yi masa sallama sannan ya fito, Maryam na biye da shi. A corridor suka ga Mustapha yana latsa waya. "Ku gaida gida," ya faɗa yana kallon su. "Yauwa, kai ba yanzu zaka tafi bane?" To fa ta yi cewa Ammar yana kallon shi. "No, yanzu zan tafi," Mustapha ya bashi amsa. "Okay, mu je na kai ka, ka san babu NAPEP yanzu." Da okay Mustapha ya amshi ya bi bayan su. Maryam na zuwa ta shiga backseat tana rinsa idanuwanta. Har yanzu jin jikinta take wani yau. Tunda Mustapha ya riƙe ta, ita banda yayinta babu namijin da ya taɓa mata riƙon nan. Jikinta sai wani iri yake mata. Juyawa ya kalli Maryam ya ce, "Take care." Bata ce masa komai ba har ya sauka.
Dawo gaba, cewa Ammar yana kallon ta. Jikinta ba ƙwari ta fito ta dawo gaba. Ranar Maryam kasa bacci ta yi, da ta rufe idanuwanta Mustapha take gani. Fatima na ji duk wani motsinta. Da ta gaji ta miƙe zaune ta kalle ta. Ta ce, "Tashi ki faɗa min menene, if not Allah zan kira yaya." Tashi zaune ta ce, "Ba komai. Allah na rantse zan je na kira shi. Tun jiya kin bakin wani susuce, lafiya? Me ya faru? Ko wani abin ne ya faru da ke ne? Faɗa min." Kuka ta fashe da shi tana rungume Fatima. Cikin ƙaguwa Fatima ta ce, "Dan Allah ki faɗa min menene." "Fatima, ya zan yi? Wallahi na kasa samun nutsuwa. Har gizo Mustapha yake min." Raba jikinsu Fatima ta yi tana kallon cikin idanuwanta ta ce, "Waye Mustapha?" "Abban Haidar," ta bata amsa tana jan majina. "Me ya alakar ki da shi?" "Ni ma ban sani ba. Dan Allah ki taimake ni. Wallahi na kasa bacci, da na rufe ido shi nake gani." "Ke son shi kike ko me? Baki da hankali ne? Son Mustapha kika fara?" Da sauri ta fara girgiza kanta tana faɗin, "Bana son shi Allah. Dan Allah ki taimake ni," Maryam ta faɗa da zuciya ɗaya. Dariya Fatima ta fashe da ita, sai da ta yi mai isarta kafin ta kalli Maryam da ke kallon ta cike da mamaki. "No wonder, ni fa na daɗe ina ganin alamu. Ki kwantar da hankalinki, addu'ar mami ce ta amsa insha Allah. Miji na gari kullum shine addu'ar ta a gare mu, kuma insha Allah ke kin samu. Duk da ban san shi sosai ba, amma na san yana da kirki. Ko iya zuwan da yayi gidan nan, ballantana yadda Anti Zara take yaban shi. In dai ya sake cewa za ku yi magana, ki bashi dama, kuma ki daina jin tsoro, ki dinga yawan ambaton Allah. A hankali zaki saba, tunda dama baki taɓa soyayya ba, dole sai kin ji baƙon yanayi. Amma fa yana da wadda zai aura," cewar Maryam dan ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi. "Wace ce wannan?" "Dr. Aminatu wanda suka zo tare." "Allah?" Fatima ta faɗa tana zaro idanu. "In mana," Maryam ta bata amsa. "Ke dai ki ci gaba da addu'a, kuma na san ya fahimci kina son shi dan ba yaro ba ne, ke kuma sai wasu abubuwa kike kamar ƴan mitsitsiyar yarinya." Wayar ta janyo ta fara latsawa. Kwanton message ta gani, ƙirjinta na bugawa ta shiga dan saƙon Mustapha ne just 15 ago. "Na san biki bacci ba saboda kina tunani na, right? Anyway, gobe try as much as possible ki zo asibiti da wuri. Ina so mu yi magana." Bata yi reply ba, ta kashe wayar tana rintsa idanuwanta. Tabbas idan haka soyayya take, to ta yi mata shigar sauri a lokacin da bata shirya ba, kuma ba kuma da wanda bata shirya ba. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.